Mutuwa tana kan kowa, yau ta ɗauke mahaifinmu. Mutuwa tana kan kowa, yau ta ɗauke mahaifinmu. Mutuwa rabbuka ya fi mu. Mutuwa tana kan kowa, yau ta ɗauke mahaifinmu. Bismillah Allah zan fara, wa gida ne yau zan rera. Ta'aziyya ce yau zan tsara, gun 'yan uwa da masoyan. Salati gun Habibu, wannan da baya yau babu, shi ne Muhammad Babu, wannan da shi ne gatan mu. Auliya masu tsarki ne da sahabu, wanda sanannu ne, Shehu Tijjani waliyan ne, Jilani Gausi Barhamu. Mutuwa tana kan kowa, yau ta ɗauke mahaifinmu. Da sabon sarki ne da mawaƙan Annabi Bahari ne, Tofe wani ne kan mene, ɗan Usmanu madafar mu. Sai da ina da ƙaunar ki, sannan ki mai kuɗiyar kirki. Kyautar ki ba a mamaki, yau da ke share hawayen mu. Ta'aziyya ce yau zan tsara, baki na ne yau zan rera. Yanzu fa sai fa ku saurara, ku ji wanga bayanan bakin mu. Mutuwa tana kan kowa, yau ta ɗauke mahaifinmu. Wani hali ne muka shige shi ba zato, sai ga mu a cikin shi. Ba dan Allah ba da yau rashi da sai mu ce an cuce mu. Wani tarihi ne zan ba da daga masoya ku kun shaida. In na yi kure kuma na budda ku yi ban abuwa masoyan mu. An haifi Sharifi a Gabari, ma'ana Kano ne cikin gari. Kun ga dole ne su yi alfahari 'yan gaba da yau ga ranar. Mutuwa tana kan kowa, yau ta ɗauke mahaifinmu. Mun koma gwamma da ba shakka, layin 'yan burodi suke a haka. Kuma yau ku san barka, dan gausi ne yawa cikin ku. Yan mafatan babansu, wahala sun kaci ba wannan su. Ba wanda zai iya jin kansu, ko da mutum ɗai babu. Ya yi karatu a gurin baban shi, shi ne na farko malamin shi. Background ya samu a gurin shi, ma'ana Usmanu kakanmu. Mutuwa tana kan kowa, yau ta ɗauke mahaifinmu. Shi rabarin karatun sa gani, ya yi a gida mai baiwa ne. Dan tasowarsa sananne ne a cikin tafarkin kakanmu. Ya fara begen wanzo ne, tun yana ƙarami mai baiwa ne. Dan tasowarsa sananne ne a cikin tafarkin kakanmu. Sun tashi a cikin jalala, ba mataimaki wayo Allah. Sai Allah mamallaki wanda shi ke taimakon su babu. Mutuwa tana kan kowa, yau ta ɗauke mahaifinmu. Hajiya Aisha ce ummansu, ita ce take iya jin kansu. Da aiki ta je ta kawo musu ɗan abin da za a ci an samu. Sun fara girma ikiwani da uwa, ina so ku biyo ni. Sun fara sana'a haka na sani haka ta yadda a wurin babanku. Ya fara sana'a Yanka ne wani yanka irin ta shanu ne, amma a wurin ɗan aiki ne haka ya kasance gatan. Mutuwar rabbuka ya fi mu. Mutuwa tana kan kowa, yau ta ɗauke mahaifin. Ƙarfe 6 yake tafiyar shi, sai dawo dare yayi wankan shi. Sai makaranta baya fashe, masana sa gaskata zancen ku. Rabbaka nan take ta riske shi a cikin tafarkin kakan shi. Annabi Muhammad a yaban shi ya yi suna, kun ji babu. Ya da zauta a gurin bege shi baya wasa, na san kun san shi. In dai yabo ne zai yi shi da gaske, baya yin mutuwa rabbuka ya fi mu. Mutuwa tana kan kowa, yau ta ɗauke mahaifin. Kai baraka da abban Aisha baya gulma baya surutu. Sana mai lakabi da na Khadija to sayan ka angon Maryam. In dai a begen annabi ne, ya wuce ga wannan abun ne. Kai ka san hakikanin haka ne, sai dai hassada ga maulan. Ya ba da gudunmawa sosai har ga ta yabo a ya kasai. Jama'a suna faɗi sosai, ita kasa an san ta da mutuwar rabbuka ya fi mu. Mutuwa tana kan kowa, yau ta ɗauke mahaifin. Rayuwar da mun kai da baba ita nake so in ɗan dudduba. In faɗe ta sana idan ya gaba a ciki kar abin ya dame mu. Lokacin muna kan ƙanƙanta ba mu san shi ba, zancen zan furta. A tunanin mu idan mun yi ta baya shi yake a mahaifin. Dan ba shi zama ai kun gane hidimar ma'aiki haka nan ne. Shi ya samu kanmu da ya zo ne ba mu damu mu zo ga babu. Mutuwar rabbuka ya fi mu. Mutuwa tana kan kowa, yau ta ɗauke mahaifin. Wata ran za ka ji ya ce da wani wane a take ke nuni, sai mu ce a'a, haka za ka gani za ya ce wai shi ne babu. Haka mun ka kasance walla ba mu saba da shi ba, wai Allah bai da lokacin mu akwai matsala, gashi za ya ce shi babu. To abin da ya sa muka ƙi shi dan muna gani da ƴan uwan shi, ga matayensu da 'ya'yansu a guri ɗaya suke kulle yau. Mutuwar rabbuka ya fi mu. Mutuwa tana kan kowa, yau ta ɗauke mahaifin. Da muna Gwammaja muka tashi muka koma Kabuga ba fashi. Ma'ana Jambulo a gida na shi bayan biyu ke maulan mu. Bayan mun koma a Jambulo tare da baba muke yin kallo. Mu zauna da shi cikin falo muka gane shi ne babanmu. Da ai baya sauraron mu balle ya zauna a cikin mu. Mu gan shi ya gan mu ya kalle mu sai a lokacin da mahaifin mu. Mutuwar rabbuka ya fi mu. Mutuwa tana kan kowa, yau ta ɗauke mahaifin. Muka fara jin daɗin baba, mu ci abinci da shi ƙwarai duba. Mai gudu da shi wayo abba, wai tirenin yake tsakanin mu. Muka gama sai ya yi ɗaki sai ya ba mu zuma ko alkaki. Mu karɓa muna da yin shauƙi sai murna muke tsakanin mu. Rayuwa a yanzu tana daɗi, babu kunci kawai fa jin daɗi. Haka muke a kullum ba adadi, ya ba mu dama babu. Mutuwar rabbuka ya fi mu.
Mutuwa tana kan kowa, yau ta ɗauke mahaifinmu.
Wata rana sai ya kiraye mu, sai ya ji irin karatun. Ya ji rauni akwai tsakanin mu, baba sai ya zama malamu. Kullum da sallar asubahi sai mu je wazifa lillahi. Idan muka dawo wallahi sai mu addu'a tsakanin sai mu zauna, baba yana tsakiya, sai ce kowan mu ya ɗau niyya. Zan yi addu'a Allah ya shirya sannan ya biya bukatun.
Mutuwar muka yafe mu. Mutuwa tana kan kowa, yau ta ɗauke mahaifinmu.
Ku ji addu'ar da yake mana, wayo mutuwa yankan ƙauna. Yanzu ba wanda yake yi mana sai dai a ganmu a kan lemu.
Salamu alaikum mai saurari, za ku ji irin addu'a da baba yake mana yayin zama addu'a da muke yi da shi da safe. Baba yana cewa Allah ya daddafa, muna cewa amin. Baba yana cewa Allah ya jibinci lamarin ku, muna cewa amin. Baba yana cewa mugun ji da mugun gani Allah ya kare ku, muna cewa amin. Yana cewa tsautsayin dare da na rana Allah ya kare ku, muna cewa amin. Yana cewa duk inda kuka je Allah ya kiyaye ku, muna cewa amin. Yana cewa mazaje daga cikin ku Allah ya ba ku mataye na gari, muna cewa amin. Yana cewa mataye daga cikin ku Allah ya ba ku mazaje na gari, muna cewa amin. Yana cewa Allah ya ba ku ilimi mai amfani, abin amfanarwa, muna cewa amin. Yana cewa Allah ya sa ku ƙaunar juna, amincewa da juna, yarda da juna saboda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, muna cewa amin. Kaɗan daga cikin addu'a da baba yake yi mana ita ce na ambata a cikin wannan ta'aziyya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayan ya gama yi mana du'a'i sai karatu safe da isha'i. Wata ran mai waƙar Isra'i sai mu amsa masa mahaifinmu. Ba mu ji malami ba tamkar shi in yana karatu da bakin shi. Dalla dalla haka zai yi shi, za ka gane ko kana nan.
Mutuwar rabbuka ya fi mu. Mutuwa tana kan kowa, yau ta ɗauke mahaifinmu.
Ɗaya bayan ɗaya zai biya maka, ko jaki ne sai ka ɗauka. Baya sauri baya duka har sai ka iya karatu. Qur'ani da hadisai tabi'in yana yi ka san kwai sirri. Daga kakansa sayyidul bashari Allah cewa mahaifinmu. Dan gata baba ya baka kuɗi yan karatun yayi mai daɗi. Zai baka bai so baka faɗi mutuwa kin wasa gatan mu.
Mutuwar rabbuka ya fi mu. Mutuwa tana kan kowa, yau ta ɗauke mahaifinmu.
Wata ran sai ya ce yabo zani na Muhammadu babban lebami. Mai kafa da nasu da ana ami shi za mu yaba a tsakaninmu. In ka fara za ya yi maliki na kuɗi ya kammala tarihi. Mi ta dariya fa muna shauki mutuwa wayo kin cuce mu. Wata waƙa aka daina yi mana baccin safe dole mu daina. Zan ɗan rera ta baki na kuji yadda baba yake son mu.
Mai saurari, wannan ita ce waƙar da baba yake yi mana saboda mu daina baccin safe. Ita ce.
Baccin safe asara ne ku rabu da shi. Bismillahi sarki mara kishiya bai da aboki bare har ai wasa da shi. Ina aminci ka daɗa su ga Al-Mustapha wanda mukamin ta komai za a yi har da shi. Ya ɗan uwana ina ba.
Ga nasiha guji baccin safe, asara ne karbo da shi. Mai neman arziki ya riƙi lotan zuba, nan ne hadda da ganewa zai tar da shi. Wannan nasiha ina muku ne yara, guji kar ku shagalta, a ce yau kun saba da shi. Shi barci ne wanda ba mai daɗinsa ba, ga asara ga duk wanda ya saba.